Ba ga sai.
Ya yi sama, ya ƙasa. Yawwa, masha yawwa.
Malam Musa, ya gajiya? Malam Musa, ya ƙoƙari? Alhamdulillah.
Muka ƙara ji.
Wallahi da godiya ƙwarai. Ya san.
Kaga wannan da na ƙara yi, na ƙara ƙwarewa.
Eh, wannan ya fi wancan ba. Ƙwarai. Sosai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da amincewarsa ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da muke mai kirari da masallacin Malam Musa mai kaset, da yake wannan anguwa ta Karmu a yankin anguwar Hausawa a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A yau muna Lahadi a 12 ga watan tara, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 2021 na musulunci fa. Yau nawa ga wata? Yau 4 ko? Na musulunci yau muna 4 ga watan Safar ko? An rubuta ai ko? 4 ga watan Safar, hijira annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1443 daidai. Mun sake haɗuwa ba don komai ba sai don ɗorawa da karatunmu na Iyyakum wa Muhdathatil Umur, risalatun ila kulli muslimin, idadi الشيخ أبي عبد الرحمن حبيب أحمد جبريل، مدير مركز عامر ابن جراح رضي الله عنه. إن شاء الله za mu ɗora da darasi kamar yadda aka saba bi iznillahi ta'ala. Shafi na nawa za mu tashi yau? Za mu tashi shafi na 41 daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da ikon karanta daidai da kuma fassara daidai, ya kare mu daga karanta kuskure da kuma yin aiki da kuskure. A wannan guri namu Allah ya ƙara masa albarka. Muna addu'a, akwai abu na farko, akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Sadis ɗan Yaro, Allah ya ƙara masa lafiya a kan rashin lafiya da yake fama da shi na ido. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai kuma rasuwa da aka yi na ɗaya daga cikin iyaye a gare mu, ita ma muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Sauran marasa lafiyar mu a gida ko asibiti, Allah ka gafarta musu, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda su riga mu gidan gaskiya kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka sa wato ainihin sun mutu a sa'a kuma sun dace. Idan tamu ta zo, Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka sa mu mutu da kyau da imani. A wacce gaba za mu tashi? A za mu tashi ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya ƙara masa yadda. Shekul Islam ana ce mai Ahmad bin Abdul Halim, ana mai wato ainihin alkunya da Bin Taimiyya. An gane ko? Eh, abin da ya tabbata a tarihi, ita Taimiyyan nan kakan shi ce, mun fahimta ko? Eh. Wa qad qarrarna fil qawa'id fi qawa'idati sunnati wal bid'ah. Kowa ya ga gurin aiko? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa rahama, yace wa qad qarrarna, haƙiƙa mun maimaita, fil qawa'idi, a cikin ƙa'idoji, fi ƙa'idati sunna, na ƙa'idojin bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal bid'ati, da kuma ƙa'idoji na biɗa, annal bid'ata, lallai ita biɗa, hiya ad-dinu alladhi lam ya'muru Allahu bihi wa rasuluhu. Abinda ake ce ma biɗa shine wani addini ne wanda Allah da manzansa bai yi umarni da shi ba ko ba su yi umarni da shi ba. Duk ka ji an ce ma abu biɗa, to ana nufin wani addini ne wanda Allah ko manzansa ba su yi umarni da shi ba. Duk abin da ake yin shi a matsayin addini ba bisa umarnin Allah ba, kuma ba bisa umarnin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ya zama ƙirƙirarren abu wanda bai da asali a cikin addini. To kishiyar wannan, kamar yadda kila zai zo a gaba, duk abin da kuma Allah ya yi umarni ko manzansa, to wannan abin kaga ya zama addini kuma ya zama shari'a, ya zama tabbataccen al'amari. Mala ya ce, annal bid'ata hiya ad-dinu alladhi lam ya'muru Allahu bihi wa rasuluhu. Faman dana, duk wanda yayi wani addini, lam ya'muru Allahu wa rasuluhu bihi, wanda Allah bai yi umarni da shi ba ko manzansa, fa huwa mubtadi'un, ya zama wanda ya kirkira, ya zama mai kirkira, bizalika, da wannan abin da yi. Wa hadha ma'ana qaulihi ta'ala, kuma wannan shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yace am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah yace ko suna da wasu abokanan tarayya, wasu ababan tarayya waɗanda suke shar'anta musu a cikin addini abinda Allah bai yi izini da shi ba ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ko kuma mutane suna da wasu ababen tarayya, wasu alloli waɗanda ke ba su umarni, suke ba su izini su yi wani abu da Allah ko manzansa ba su yi umarni da shi ba. Duk lokacin da ka yi wani abu ba umarnin Allah ba, ba umarnin manzan Allah ba, kuma ka ce addini ne, to ya nuna kana da wasu a gefe daban da suke baka umarni da hani wanda ba Allah ba, manzan Allah ba. Kaga ya zama wani addini daban mutum yake yi kenan. An gane ko? Wa qala, kuma Sheikhul Islam yace as-sunnatu, abinda ake ce ma sunna, ma amara bihi shari'u, abinda Allah madaukakin sarki mai shar'antawa yayi umarni da shi, shi ake ce ma sunna. Ko manzon Allah, abinda Allah yayi umarni da shi ko manzon Allah yayi umarni da shi a matsayin shari'a, a matsayin doka, to wannan abin shi ake ce ma sunna. Kamar yadda mun karanta a baya, umarnin Allah, umarnin manzon Allah, umarnin Allah ne. To amma duk da manzon Allah ya shar'anta wannan abin, sunan shi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal bid'atu, abinda ake ce ma kuma bid'a, ma lam yashra'ahu min ad-dini, abinda shi Allah da ke shar'anta wa mutane addini, to abinda Allah bai shar'anta musu ba daga cikin addini, shi ake ce ma bid'a. Duk abinda Allah bai sa mana ba shi yace addini ne, idan mu mayar da shi addini mun zama mun yi bid'a. Wannan ka'idar ita ake bawa bid'a. Da haka duk wasu abubuwa da muke yi na wahalar da kawunan mu, kamar yadda mu ba da misali a satin can na kago bid'o'i a cikin zamantakewar auratayya da wajen neman auren da wajen yin auren, duka zaka samu wasu abubuwa ne da Allah bai umarni da su ba, manzon Allah bai umarni da su ba, mun ɗauka mun ƙaga wa kanmu, shi yasa muke shan wahala a rayuwa. To haka yake hatta kuma a wato ainihin cikin addini da abin da ya shafi addinin mu, nan ma zaka samu mun ɗauko abubuwa mun saka su a cikin addini waɗanda babu. To waɗannan abubuwan da Musa Tunda ba umarnin Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, to duk wanda ya umarce mu ya zama mun sanya wannan ya zama kishiya wa Allah kenan. An gane ko? Domin Allah ne mai shar'antawa ko manzon Allah. To sai kuma muka zo mu yi wani aiki na addini, ba Allah ba ne ya samu, ba kuma manzon Allah ba ne. To ko dai ya zama idan ba wani ya samu ba, to zuciyar mu ce kenan ta umarce mu. To idan kuma zuciyar mu ce ta umarce mu ɗin nan ma mun mayar da zuciyar mu ta zama Allah. Dan ma nan ma Allah ya ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ya ce baka ga wanda, shin baka ga wanda ya mayar da zuciyar shi ba ta zama abun bautar shi, ta zama Allah shi? Daga lokacin da ka mayar da zuciyarka kawai duk abin da ya maka daidai kai a zuciyarka shi kake yi, to ya zama ka mayar da zuciyarka ta zama maka Allah kenan. An gane ko? Ya zama kai Allahnka shine zuciyarka. Kai kawai duk abin da ya maka daɗi a ranka shi kake yi, wanda duk bai maka ba ko ya tabbata a Qur'ani da Sunna ba za ka yi ba. To wannan sai ya zama ka mayar da zuciyarka Allahnka. An fahimta ko? Idan kuma a'a, ila wani shehu ne ya umarce ka, ko wani babban malami, ko kuma wani shugaba, to ka mayar da wannan shehin ko wannan shugaban kuma ya zama Allah kenan, me sa ka kai, me kuma umartarka ka bari. Muna roƙo Allah ya sa mu dace. Yaqulu al-imam shatibi, Imam Shatibi Allah madaukakin sarki ya ƙara masa rahama, yana cewa Imam Shafi'i shine Ibrahim bin Musa bin Muhammad, mun gane ko? Wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan magabata. Mala ya ce to Imam Shatibi ya faɗa, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce sabata an isabata, ya tabbata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, lam yamut hatta ata bi bayani jami'i ma yuhtaju ilaihi fi amri dini wa dunya. Ya tabbata cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, annabi bai mutu ba hatta ata bi bayani jami'i ma yuhtaju ilaihi, sai da ya zo da bayani akan dukkan abin da ake da buƙata zuwa gare shi fi amri dini wa duniya, a cikin al'amarin addini da kuma al'amarin duniya. Annabi bai mutu ya bar duniya ba, Allah ya ƙara rahama da tsira zuwa gare shi, sai da yayi bayanin dukkanin abin da ake buƙata a cikin wannan al'amarin na addini da kuma abin da muke buƙata a rayuwarmu na duniya. Ba abin da annabi mana bayani ba sannan ya bar duniya. Domin ya tabbata annabi an buɗe mai duniyar tun daga lokacinsa har zuwa ƙarshen ta duka sai da a buɗe mai. Da haka da a buɗe mai ita duka, annabi ya ba wa kowane ƙarni, kowane zamani ya ba su shawara da mafitar da za su fita daga cikin tsanani da bala'i in suka shiga, sai da annabi ya ba su mafita. Da haka duk wani abu da ake buƙatar shi sai da annabi yi wa al'ummarsa bayani, bayani kuma wadihan a fili ƙarara, bayanin da bai buƙatar wani malami zo ya ƙara wani bayani akai, sai dai ka maimaita irin na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ba buƙatar ƙari ko ɗori ko ka wuce akan abin da annabi ya bayani akai. Kuma ba al'amarin addini kaɗai ba, hatta al'amarin duniyar ma sai da annabi ya bayani yadda za a yi. Ba ga waya yanzu ta zo ba, ai ba mu san da ita ba, amma kaga idan kai musulmi ne, bambancin yin wayar ka da na wanda ba musulmi ba, idan ka ɗaga wayar, an fahimta ko? Maimakon ka ce hello sai ka fara da me? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka gani? Kaga an musuluntar da harkar. Wannan kaga umarnin annabi ne da ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama a tsakaninku. Da haka zaka samu maganganun annabi suna dacewa da kowane irin zamani. In ba 'yan boko ba, Allah ya kiyaye ku yi haƙuri, 'yan boko da a yau suke ganin akwai wasu abubuwa da suke ganin kamar wai ba su dace ba. Eh, amma fa 'yan bokon ba masu addini ba, 'yan boko zalla, 'yan boko aƙida, Allah ya kiyaye, malam ku yi haƙuri. Su ne kawai za ka ga suna ganin kamar wannan ƙur'anin ko wasu sunnonin kamar ba su dace da wannan zamanin ba, ko ba su dace ba, kawai ya kamata a riƙa duba zamani da yanayi da abubuwa. Za ka ga suna wasu bayanai ka kasa fahimta ina mutum ido. Za ka kawo mai aya, ka kawo mai hadisi, sai ce eh to diya yarda da su, amma dai idan kai dubi da yanayin zamanin da ake ciki da yanayin abubuwa, sai ka ji ya rushe maka karatunka. An gane ko? Allah ya raba mu da sharrin yan boko aqida. To don haka hatta a cikin rayuwar duniya annabi yayi bayani. Wa hadha la mukhalifa Alaihi, kuma wannan babu saɓani a cikin shi, min ahli sunna, a gurin ahli sunna. Babu wani ahli sunna da ke saɓani annabi bai yi bayanin komai ba, babu shi. Abu ne da yake ijma'an. Fa idza kana kadhalika, malam ce idan al'amarin haka yake kamar yadda malam i bayani cewa lalle ya tabbata annabi yayi wa al'ummarsa bayani na duk abin da suke buƙatar shi cikin al'amarin addini. Annabi yayi bayani, bai bar ma al'ummarsa wani abu a duhu ba. In haka ne, tabbas annabi yayi wannan bayanin cikin al'amarin addini da kuma al'amari na duniya. Annabi yayi bayani karara, bayanin da bai buƙatar tawili ko kuma canzawa. To idan haka al'amarin yake, malai ce innama fa idza kana kadhalika, idan haka al'amarin yake, fal mubtadi'u, to dan bid'a wanda ke kakalo wasu abubuwa ya cusa a cikin addini kuma ya kira su addini, inna ma mahsulu qawlihi, abin da ake samu a cikin maganar shi, bilisani halihi, ta yanayin harshensa, ta yanayin halin harshensa, au maqalihi, ko kuma maganarsa. Abinda yake nufi, duk wanda ya kakalo wani abu ya sa cikin addini, abin da ake fahimta daga maganar da ta fito akan harshensa ko kuma ta fito a cikin bakinsa, abin da yake nufi, inna shari'ata, lalle shari'a ta musulunci, lam tatimma, ba ta cika, ba ta zama shari'a tabbatacciya, ba ta cika ba. An gane ko? Duk wanda ya kirkiro wani abu bayan annabi ya bayanin komai, bai bar ma al'ummarsa komai ba sai da bayani, idan mutum ya kirkiro wani abu sabo ya ce addini ne, to abin da yake nufi, inna shari'ata lam tatimma, lalle shari'ar nan ta musulunci bata cika ba. Inda ta cika zai kawo wani abu? Kaga ba zai kawo ba. Lam tatimma, ya ƙaryata kenan. Kaga ya ƙaryata magana annabi yayi bayanin komai. Shi yanzu ya zo da bayani, ya zo da wani salati fiyo wanda in ka yi shi ma ya fi Qur'ani so dubbai, kuma annabi bai wannan bayanin ba. Kaga kenan akwai bayanin da annabi bai cika ba. An lura, annabi yayi dungushi kenan, kamar a yanayin harshen sa abin da yake faɗai kenan ko maganar sa. Kaga ba magana ce da ya fito direct ba, yayi ta ne dai indirect. Abin da yake nufi, shari'an nan fa bata cika ba, akwai wasu abubuwa da su shehu wane da su shehu wane da su malam wane da su shugaba wane ne su zo da su, wanda babu a Qur'ani, annabi ma bai zo da su ba. Duk wanda ya kirkiro wani abu ya ce addini, abin da yake nufi kenan. Allah ka tsare mu. Wa annahu, kuma lalle da al'amarin yake, baqiya minha ashiya'un, ya rage, akwai abubuwa da yawa da suka rage, yajibu, waɗanda ya zama wajibi, ayyustahabbu, an gane ko? Ko kuma mustahabbi ne, istidrakuha, a riske su. Akwai wasu abubuwa da suke wajibabbu ko kuma wasu abubuwa da suke mustahabbai, an gane ko? Wanda kuma sun wajaba istidrakuha, a riske su, wanda amma annabi yayi bayani ba, sai kai ne yanzu ka zo kake bayani. Li'annahu law kana mu'taqidan, domin da ya kasance ya kudirta, mai kudirtawa ne, likamaliha, da cikar shari'a ko kuma cikar addini, wa tamamiha, da cikar shi yadda bai buƙatar ƙari, min kulli wajihin, ta kowace fuska, da ka yadda ko na yadda ko mun yadda cewa wannan addinin ya cika ta kowace fuska, ta kowane babi, baya buƙatar komai, bai buƙatar ƙarin komai, lam yabtadi'u, da ba mu yi bid'a ba, da ba mu kirkiro wani abu ba. Da mun yadda cewa wannan addinin ya cika, baya buƙatar ƙari, bai buƙatar ragin komai, to da ba mu yi bid'a ba, da ba mu kirkiro abubuwa da yawa mun ce addini ba ne. Wala istadrika alaiha, kuma da ba mu riske su ba. An gane ko? Wa qailu haza, to me faɗan haka, dalun, malai ce batacce ne, ani siratil mustaqim, akan hanyar Allah wacce take miƙaƙƙiya. Allah ka tsare mu. Da haka wanda yake kudurta cewa shari'ar nan bata cika ba ko tana buƙatar gyara, ya zama batacce, ya kuma zama wato ainihin wanda ya kauce ma hanyar Allah wacce take miƙaƙƙiya. Ai mun karanta a baya, Allah ya riga ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Muka ce kaga da ya zo magana addini sai ya ce al-yawma akmaltu. Kaga nafazin akmaltu yana nufin abin da ya cika bai buƙatar ƙari. Amma da ya zo magana kaga wato ainihin ni'imomi sai ya ce atmamtu, saboda abin da ya zama an cika shi ne yana iya ɗaukar ƙari. Amma abin da ya zama wato ainihin ya cika ne, An gane ko? Yana iya ɗaukar ƙari, amma abin da ya zama an kammala, to ko an zo da ƙari, ƙarin ba zai shiga ba. An gane ko? Eh, to shi sa Allah sai amfani da akmaltu, kammalawa. Kaga da an ce an kammala, to kuma ba buƙatar ƙari. In ma an zo da ƙarin ba zai samu guri ba, saboda an riga an gama. Shi sa Imam Malik ya ce duk abin da a wancan lokacin, a wancan yinin da Allah ya ce al-yauma, a wannan yinin bai zama addini ba, ya ce a yau ba zai zama addini ba. To haka yake kuma har ranar alkiyama ta tsaya. Duk abin da bai zama addini ba a ranar da Allah ya ce al-yauma, a yau akmaltu, mun cika muku dinan addini, to duk abin da bai zama addini ba a wannan yinin, a wannan ranar, har duniya ta tashi ba zai taɓa zama addini ba. An lura? Yawwa. To don haka sai Allah ya ce wa raditu lakumul islam dinu, kuma na yadda musulunci zama addini a gare ku. To malai ce wa yaqulu aidan, shi dai Imamu Shafi'i Shatibi kuma ya faɗa, ya ce fa'alamu, ku sani, annal bid'ata, lalle bid'a, la yuqbalu ma'aha ibadatun, ba a karɓa tare da ita kowace ibada, ba a karɓa kowace ibada tare da bid'a. Yana daga cikin sharrin bid'a, shi yasa muka sanya darussan nan. Duk abin da kai ƙoƙari ka kirkiro naka ka hada da ibada da addini, abin da Allah da manzansa, to Allah sai ya hakura, sai ya ce ya baka da wannan, sai ya barka da wannan ka kagaro. Tun daga wanda ya saka baka rena, ga wanda manzo Allah ya saka ka rena, sai ka ɗauko wani naka ka hada da shi, to sai Allah ya baka da wancan. An gane ko? Shi yasa ya ce ana agana shuraka'i an shirki. Allah ya ce ni ne mawadaci akan ababen da kuke hada ni da su na tarayya. Allah ce na fi su wadata. Idan kun shirka da ni da wasu, Allah ce sai in bar ku, taraktuhu wa shirkuhu, sai in bar ku da shirkarku. Saboda shi Allah shine mawadaci akan su. Duk wanda ka ɗauka ka hada shi da Allah, to shi Allah ba zai karɓa ba, sai ya ci girma, sai ya barka da su. In an je lahira su biya ka. Ba shi kenan an zauna lafiya ba. Ana agana shuraka'i an shirki. To mala ya ce annal bid'ata, lallai ita bid'a, la yuqbalu ma'aha ibadatun, ba a karɓar wata ibada tare da ita. Wannan ibadar min salatin, ta sallah ce, wala siyamin, ko kuma ta azumi, wala sadaqatin, ko ta sadaka, wala ghairiha, ko wani wannan, minal qurbati, na daga abubuwa da ake samun kusanci zuwa ga Allah, shine alqurbat. An gane ko? Kaga ana samun kusanci zuwa ga Allah da sallah, ba haka ba ne? Ana samun kusanci da Allah da azumi, ana samun kusanci zuwa ga Allah da sadaka da wasunsu na abubuwan da ake samun kusanci zuwa ga Allah. Duk da sadaka a nan gurin zakka yake ɗauka, tunda an kawo sallah, an kawo azumi, aka ce sadakatin, to yana ɗaukar me? Yana ɗaukar zakka. An gane ko? Allah ma da ya zo bayanin masu cin zakka cewa ai innama sadaqatu, ai sai ce lil fuqara, ijero su ko? Kaga sai ce as-sadaqatu, as-sadaqa a nan kaga ana nufin zakka ne. An lura? Duk irin inda a samu wannan, Allah yana yayi bayanin sallah, zo da bayanin sallah, ai bayanin azumi, in kaga sadaka a wannan mahallin to ana nufin zakka ne. An gane ko? To kaga ana samun kusanci zuwa ga Allah ta hanyar sallah da azumi da kuma zakka da wasunsu, waɗanda daga cikin abubuwan da ake samun kusanci zuwa ga Allah, kamar yanka, ko ba haka ba ne? Eh, kamar yanka, duka abubuwa da ake samun kusanci zuwa ga Allah da yin su. Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kaga waɗannan ayyuka duka na Allah ne. Sallah, Allah ya ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata. Annabi ya ce dukkaninsu lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin talikai. Sai ya ce la sharika lahu, to kar ku hada shi da wani. Da haka ɗaya daga cikin waɗannan, duk wanda ka ɗauka ka hada Allah da wani, ko ka hada su ka ba ma wani Allah ɗaya daga cikin wannan kasan, to ka hada Allah da wani, kuma Allah zai baka da shirkar shi, ba zai kuma karɓa aikin ba. An lura? Wal mashi ilaihi, eh, wal mashi ilaihi wa muwaqqiruhu mu'inun ala hadamil islam. Wal mashi ilaihi, mai tafiya zuwa gare shi, mun gane ko? Zuwa ga wanda ke ƙirƙirar abubuwa ya haɗa cikin addini, to.
To wanda ke tafiya zuwa gurin mai wannan aikin, ɗan biɗa kenan, mai sauraron ɗan biɗa, mai wato ainihin zuwa inda yake. Mun dai ji abubuwa da Fudail bin Iyad ya faɗa a baya, yace zama ma da ɗan biɗa kuskure ne, an gane ko? To mai tafiya ma zuwa gurin ɗan biɗa ɗin ma shine wal mashi ilaihi wa muwaqqiruhu, ko kuma mai taimaka masa, an gane ko? Mu'inun ala hadamil islami, shi ma taimakawa yake wajen rushe barna. Kasa akwai wanda shi ba dan biɗa bane, amma in suna taro yana zuwa. Inda irin taruka nan da 'yan shi'a suke yi, Allah ya kiyaye. Haka sai ka je ka ga mutum kuma ahlus sunna ne, kawai ya zauna a gurin, wai ya zo ya ji me ake. To ka ji me? Ka ji barna. Haka za a ga sun zo ga su wasu makale, wasu ma zuwa suke su zauna. A zagi Aisha kana zaune, a zagi Abi Huraira kana zaune, a zagi Sayyidina Umar kana zaune, a zagi Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman kana zaune, a zagi Sayyidina Abubakar kana zaune. Ka ce wai ni ba dan shi'a bane, na dai tsawon dan saurara ne. Ka saurari me?
Da wani babban malami.
Idan yanzu sun zo sun yi taro, ka je ka makalkale, ka je ka zauna, su a gurin su duk ba taron jama'an su bane, ba sun ƙara yawa ba, ka taimaka musu. Shine mu'inun ala hadamil islam. Shi kuma wani da yawa yake amfani, lokacin da ya zo ya ga kun taru sai ce kai mutanen nan gaskiya ne da su fa, in ba haka ba za a taru ana sauraron su haka. Ka taimaka wajen yawan yan biɗa, wajen barna. Mu'inun ala hadamil islam, ba ruwanka da su. Allah ce ai wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa a'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin gairi, domin innakum idan misluhum. Allah ya ce idan kaji ana kutsawa cikin ayoyin Allah, kaga masu kutsawa cikin ayoyin Allah suna ɓata ayoyi, suna zagin annabi, suna zagin sahabban annabi, Allah ya ce fala taqud ma'ahum, kar ka zauna tare da su, kar ka zauna inda suke, inda ake zagin manzo Allah, ake kirkiro bidiyoyi, ake suka cikin addini. Allah ce kar ka zauna tare da su hatta yakunu fi hadisin gairihi, har sai sun koma wani tattaunawar, wani majalisin, wani zaman da ba irin wannan ba. Allah ya ce domin innakum idan misluhum, ku da ba su ba a wannan lokacin da ku tsaya kuna sauraron su, Allah ya ce ɗaya kuke da su. Idan Allah ya ce a wannan lokacin misluhum, daidai kuke da su. In wata kaddara ta sa ka mutu a gurin, ka mutu ɗan shi'a, domin ka taimaka ma barna. Kuma Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku riƙa yin taimakekeniya akan aikin alal birri wat taqwa, akan aikin da'a, wat taqwa da aiki na tsoron Allah. Yace wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku riƙa taimakekeniya wa junanku akan aikin barna da kuma wuce guri. To mu iya abin da mu iya kenan. In za a yi barna mun iya taimakawa, in za a yi aikin alkhairi ba za ka ga mutane ba. Allah ya shirye da mu. To aikin mu kenan. To da haka mai taima wa muwaqiruhu mu'inun ala hadamil islam, mai taimakawa ne akan rushe musulunci. An gane ko? To wannan fa mai tafiya zuwa gurin malamin biɗa ne. Wannan ku karanta ahalari tun farkon ahalari, mai ahalari ya gaya mana gawa za ka yi karatu dama. An gane ko? Ya faɗa mana ko wacce gaba ce, wai zai yi tuna da ya ce wa yas'alul ulama, ya ce ku riƙa neman sani ga malamai, sai ya ce wa yaqtadi, don ya nuna maka ba kowane irin malami ba. Sai ya ce wa yaqtadi bis sunnati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu yin koyi da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan in ka gano malami dan biɗa ne, kar ka makale mai, ƙarshe sai ya jefa ka cikin bala'i. Ba haka bane? Dama mu kullun dama abin da muke kira kai, kakka riƙe malami guda ɗaya ka ce kai kawai in ba malam wane ba. Kai wani shekaran da ya ta surutai shi ai duk garin malam wane kaɗai, kaga zai zama kuskure. Ita rayuwa bai yiwa ka ce kai in ba malam wane ba shi kaɗai ne zai faɗi gaskiya ka karɓa, ai ba zai yiwu ba. Shi ma wata shi kaga gazawar shi dole ne ka yadda dai kawai kila malam wane ya fi malam wane gaskiya. An gane ko?
Amma duk inda gaskiya ta fito zaka karɓa. Amma waye zaka mu'amalanta, waye zaka luzumta wajen yin karatu da neman da'awa da kuma neman tsari da zaka yi addini ka a gurin shi, shine malamin da yake Ahlus sunna. Dan shine zai baka tataccen ilimi babu son zuciya. Ko karatun ta kan shi ya biyo zai yi karatun, ko da ko shi kan shi yana aikata laifin, saboda ba da amanar ilimi. An gane ko? Wannan shine. To sai ma da ce fama zannu bi sahibiha. To me ya zatanka ga ma'abocin shi bid'a? In wanda ya tafiya zuwa gurin dan bid'a da wanda yake taimaka mai akan bid'ar shi, malam ya ce mu'inun ala hadamil islam, ba da gudunmawa ne wajen rushe musulunci. To me kake tunani ga shi dan bid'a? Shi dama tuni ya rushe musulunci kenan. Kai da ke zuwa sauraron shi an ce ka taimakawa wajen rushe musulunci. Ina ga kuma wanda shi ne ɗan bid'an dama. To ku duba yadda bid'o'in nan suka kai mu ga halaka. Mutane sun rabu da Allah. An raba mutane daga ibada ta haƙiƙa, an kuma ana bautar wasu abubuwa. Aikin da ake ma Allah an kuma ana ma wani Allah. Maimakon a roƙi Allah an koma ana roƙon kaburbura. Kaburbura yanzu akwai masu bautar kaburbura. Akwai wanda sai ya je kabari zai yi addu'a. Sosai. In ka je irin Sokoto akwai waɗannan kaburburan. In ka ji shekara, in ka je irin Kano akwai su.
Senegal.
Uwa uba in ka tafi Senegal. Eh? Hubbare ba. A saboda Shehu Usman ko? To kaga yanzu misali Shehu Usman shi yace a bauta mai, shi yace a je a roƙe shi, yayi wannan da'awar. Shehu Usman dan Fodiyo fa har littafi yayi Ihya'us Sunna wa Ikhmadil Biɗa. Ka duba ka gani. Amma haka ake zuwa sai an je can a roƙo. Ko Shehu me zai maka uku? Sakkwatawa sai ku ji tsoron Allah. Eh? Zamfara ba suna da shehi? A ni ban san dai na Zamfara ba. Da Zamfara da Kaduna dai ban san ko muna da wani kabari wani shehi ba. Eh? Muna da shehi a Kaduna kuwa? Gaskiya ban san akwai wani kabarin shehu ba. Amma Katsina dai na san suna da shi. Zamfara ma suna da shi a Ƙaura ko? Ƙauren Namo da ƙwarai. To kaji, Ƙauren Namo da ma suna da kabarin shehu.
Amma dai Sokoto ne Gaskiya.
Shehi. Ƙwarai.
Sokoto ne kankan.
Sai Kano, akwai Kano.
Kano ma da
Kano ranar Takutaha. Gaba ɗaya su tarewa suke a makabarta. Musamman 'yan ɗariƙar Ƙadiriyya. Su suke da wannan. In ka ji an ce ranar Takutaha, to su tarewa ake can za a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, sai an yi isha. In ai azahar a yi addu'o'i, a yi ta'addu'o'i har zuwa la'asar. In ai la'asar a yi addu'o'i har zuwa magariba, a yi magariba zuwa isha, in ai kuma a rufe, sai kuma a tafi sai wata shekara, sai kuma baɗi. Duk kafirci ne. Wallahi ba musulunci ba ne. Wallahi mala. To yanzu ka duba illar da ai mana akan wannan makale-makalen su in yas ɗin ku lura. Ku yi haƙuri. Shi ma an mayar da abin bauta ne fa.
Gaskiya. Kamar wanda Kiristoci.
Kamar wanda Kiristoci suke, yanzu ku lura sun kasa ganowa masu ɗaurawa. Yanzu ku lura duk wani style da ake yi na Jesus ana yin na Inyas. Ko ba ku lura ba? Duk wani style da ake a sa a wuya ɗin nan suna yin na Inyas. Akwai wanda za ka ga ɗan ƙoƙo haka, za ka ga an ɗan yi kamar I love you haka da Jesus. Yanzu shi ma ana yin na Inyas. Haka za ka gan shi an ɗan yi kamar I love you. Ba ko ba ka ganin Kiristoci da shi? A can sai ga hoton Jesus a ciki. To yanzu shi ma Inyas an yi na shi. Na hannu na ɗaurawa na Jesus an yi na Inyas na ɗaurawa. Na sawa a wuya, na ratayawa a mota, na sawa a shago. The same thing iri ɗaya. Duk sun yo. Kawai za ka ga duk iri ɗaya ne, sai dai bambancin wannan Inyas ne, wannan Jesus. Shi ne kawai bambancin. To duk wani kirista ka tambaye shi ka ji, ba a umarce shi da wannan ba a coci. Babu wannan a Bible.
Ba inda umarce shi da ya na ɗaura Jesus ya sa a wuya, ko ya sa a hannu, ko ya sa a mota, ko ya sa a gida, ko a shago, babu. Haka babu inda umarci wani musulmi isa hoton wani malami ko wani shehi i ɗaura i riƙa yawo da shi ko a mota ko a gida, babu. Ina gurin yake? Ko a littattafan nasu na babu. Ba inda ai umarni da wannan. Son zuciya ne. Kawai gani ake ya dace a makala. Ai shehi ne. Ba a haɗari, ƙarya ne ai. Akwai wani makocin mu can gangare. Ba zan faɗi sunan shi ba da kun san shi.
Wai an ga wai hoto ga
Shi kenan ya zo ya makalkala wata juma'a, ya makala haka, irin ko an yi maulidi ya so siyo su ya makalkala. Ce ai shehi in ka sa shi ba sata ba kaza. Ya makalkala, ina ta izgili, ina gaggawa masu gemu, ina musu izgili, ai ga shehi ne isa a waje isa a ciki. Ha. Ran da kawai na gaya maka, barayi suka shiga ta baya, aka ɓare shago, aka kwashe kaya tsaf. Na gaya ba.
Shehi na kallo.
To shi ne bayan an kwana biyu sai na je mai jaje. Sai na je mai jaje, ce ashe abin da ya faru kenan. Allah ya kiyaye. An ce barayi suka ce wallahi da kwamfuta shi da wayoyi da abubuwa da an kwashe. Na ce ah, to ai kuma na ga shehi a makale.
Karama.
Na rama, eh, ba hannu ba kai ka ce kai malam ba sai irin wannan filin. Na ce ah, kai ka ce ka sa shehi ba wani abu. Kana taiwa mutane izgili.
Daga nan ta ƙare.
Sai ya mai da abun wasa. Ce to ka gani ba abin da shehu zai iya. Wallahi da shehu yana iya yin wani abu da bai bari ya mutu ba. Ai ba zai bari ba. Ko akwai? Ba abin da zai iya. Ba zai yiwu ba. A riƙe Allah kawai yafi. To me zai iya mala? Shehu shi ma yana ciwon kai, yana kaza, komai yana yi. Saboda bawan Allah ne. An lura? To kaga waɗannan abubuwa dole sai mun yi hattara. To shi za ka ga wasu abubuwan kawai koyi muke da kiristoci. Wani sai ya ce maka to ai yanzu ga kiristoci ma suna tunawa da Jesus da sauransu, mu ne ba za mu tuna da.
Wannan tasbihin malam duk ka dinga dubawa.
Kwarai kuwa.
Suka umarni suna sa cross.
Dama mana iri ɗaya ne ai. Ai asali dama su nasu ne. Asali dama daga ƙasar Hindu aka same shi. An gane ko? Ai asali nasu ne dama. Asali nasu ne. Asali.
Wanda ba masu
Eh, in ka kalli yadda ƙwayoyin jan carbin suke, ka kalle su da kyau. In ka kalli wannan cross ɗin da suke ɗaurawa ko sa a wuya, ka kalli ƙwayoyin za ka ga suna da alaƙa. Suna da alaƙa ai. Allah ya kiyaye. To in ai irin wannan karatun sai a ce ana kafurta mutane. Mun gane ko? Ba kafurtawa ba ne. An gane ko? Da za a sake su duka a kama Allah duk zai fi alkhairi. Wal mashi ilaihi wa muwaqqiruhu mu'inun ala hadamil islam fama zannu bi sahibiha. To me ya zatanka ga abocin shi biɗa? Wa huwa mal'unun ala lisani shari'ati. Shi tsinanne ne a bisa harshe na shari'a. Tit mala ya ɗau zafi fa. To mu dai karanta muke muna fassara. Ba fa ni ne na tsine musu ba. Malam ne ce wa huwa mal'unun, shi tsina, wa huwa shi mal'unun tsinanne ne ala lisani shari'ati, a bisa harshe na shari'a. Wa yazdadu min Allah bi ibadatihi bu'dan. Kuma wa yazdadu min Allah, yana ƙarawa zuwa ga Allah bi ibadatihi, da bautar da yake yi yana ƙara bu'dan, nisa ne. Yana bautar Allah ne amma yana ƙara nisa zuwa ga Allah. Ka sa akwai wanda in yana wani lazumi ko sallama kamar ba zai amsa ba. To da lazumin da amsa sallamar wanne ne wajibi? Ita fa sallama yin ta sunna ne, amma amsa ta fa.
Sallah ma ba su.
To wai mutum yana wani lazumi ko sallama kawai sai da shi wai ba zai amsa maka ba. To kaga shi a tanin shi addini yake yi. To kuma yana ƙara nisa ne zuwa ga Allah. Na ga wasu mutane a lokacin da na shiga masallacin sarkin Kano kuma shekara 4 zuwa 5 da ta wuce. Wallahi malam sallah suke amma su azkar suke yi, ba su karanta Fatiha ko sura. Kai malam ai da kaji an ce duk ko da me ka zo Kano an fika, ai gaske ne ai. Na rantse ma da Allah kabbara farkon nan in yayi ta ya gama. Ni ba labari da ido na gani, in ya kabbarta nan ya gama, kawai zai ja ne, in ya ja ya ja ya ja, kuma tarbiya in ya ja ya ja ya ja kawai.
Sai yi ruku'i. In ya tafi ruku'in ba tasbihi ne ba, jan kawai zai ya ja, ya ja, ya ja adadin da ya ƙoshi, sai ya dago. In ya dago ya kuma ja, ya ja, ya ja. Haka shi sallar take kawai. Maganar wai Fatiha, kai ne ka san wannan, kai ne wannan ilimin zahiri ne, kai ka san wata Fatiha, wata sura, kai kake da uzuri da wannan.
Sun wuce.
A sun wuce nan gurin, sun wuce nan gurin. In sun ga dama su bi liman, in ma sun bi liman din dai su azkar ɗinsu za su yi. In ba su ga dama ba ma, ana jam'in za ka gan su zaune kawai suna lazumin su kawai. In kuma jam'in liman ya cin musu ma, suna kan sallar su, ba su yanke tasu ba. Haka a ɗora mutane, za a ɗora mutane akan, za a ga azkar ne masu kyau a ƙa'ida, tunda za a ɗora ba mutum la ilaha illallah a ce yi ta so 100,000 ga yini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane ko? Ku kunna fitilar wannan wayar. An gane ko? Yawa Malam Ibrahim, zo ka kunna fitilar ita wayar. Ka kula a hankali. A ƙasa za ka ganta ko sai ka lalubo ta ta sama? A ƙasa za ka ganta ko ka tafi sama ne? To a ƙyale. Yawwa. An gane ko? To haka za ka gani. Na?
Wannan ya wadatar.
Ya wadatar ai, insha Allah, duk ya wadatar. Ok, na saman ko? To haka za ka samu. To za ka ga duk azkar ne masu kyau da yawa za a ɗora mutane a kai. An gane ko? Azkar ne za ka samu an ɗora mutane masu kyau. Wani la ilaha illallah ne za a bashi, amma sai a ce yi so 10,000 ga yini. Da haka kuma za a gaya mai in yayi wannan so 10,000 ta wadatar, ba sai ya sallah yayi wani abu ba. Ta haka duk wani abu yanke shi zai yi, sai ya ga yayi ta so 10,000. Za a gaya mai ladan da zai samu ya fi ƙarfin azahar da la'asar da magariba da isha'i. Shi sa in an baka waɗannan azkar ɗin ka kiyaye su, to kai ka fi ƙarfin sallah ma. Sallah ku da ba za ku yi wannan azkar ba ne za ku tsaya yin sallah. To kai inda in gaskiya ne salatul fati in ka karanta tafi Qur'ani so 6,000, in gaskiya ne, to me amfanin yin sallah? Ka gaya mun. Sallah annabi cewa in ka yi sallah a jami'i kana da lada daraja 27. In ba kai a jami'i ba kai kaɗai kana daraja 1. Daraja in hasana ce guda ɗaya ba lada 10 ba kenan? To an ce kuma Qur'ani duk harafi ɗaya lada 10. Da za ka ce alif lam mim harafi 10 ne, harafi 30 ne. To sai a ce ba wai Qur'anin ba da yake da sura 114, ka ja layin salatul fati ka kai zuwa ƙarshe yafi Qur'anin ka karanta shi sau 6,000. 6,000 ne ko? To don Allah mai amfanin yin sallah da ita lada daraja 27 ake samu? Kaga ai ba za ka yi ba. Ai da kayi guda ta ishe ka, sai ka yi komai ba komai kawai. A to ko ba haka ba ne? Haka ne. To Allah ya sa mu dace, za ga abubuwan kawai akwai tufka da warwara. Mu karasa karatu. Wa yaqulu al-allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Mun gane ko? Malam ya gangaro, ya gangaro dai har an zo dai kan Nasiruddin Albani. An gane ko? Allah ya gafarta masa waɗanda suka rasu kwana-kwanan nan. Nasiruddin Albani Allah ya ƙara masa rahama ya ce, fa amrul bid'ati khatirun jiddan. Yace al'amarin bid'a fa yana da hatsari ƙwarai. Hatsarin shi ba ƙarami ba ne. Nasiruddin Albani ya ce la yazalu aksarun nasi fi gaflatin anhu wala ya'rifu zalika illa ta'ifatun min ahli ilmi. Yace da yawa wala yazalu aksarun nasi fi gaflatin minhu anhu, da yawa daga mutane ba su gushe ba wajen rafkana daga hatsarin bid'a. Wala ya'rifu zalika, kuma mutane ba su san haka ba, illa ta'ifatun min ahli ilmi, sai wani ɓangare daga ma'abota ilimi, su kadai suka san hatsarin da bid'a take da shi. Wa hasbuka dalilan, amma ya ishe ka zama dalili ala khuturatil bid'ati, akan hatsarin ita bid'a, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, fadar manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi da ya ce inna Allaha, manzon Allah ya ce lalle Allah hajabat taubata, ya sha makance, ya sanya hijabi na tuba an kulli sahibi bid'atin, ga dukkan ma'abocin bid'a, hatta ya da'a bid'atahu, har sai ya bar bid'a shi. Ai mun karanta wannan hadisin a baya. Allah ya sa katanga Tsakanin shi da duk mai aikata biɗa har sai lokacin da mutum ya bar biɗa shi. Akwai bala'in da ya kai wannan? Idan kai ba ka da tuba, ba wani tuba da za ka yi Allah ya karɓa, saboda kana aikata biɗa har sai ran da ka barta, Allah ya sanya shamaki tsakaninka da shi. In wannan ne kadai dalili akan biɗa, ai wannan kadai ya zama babban dalili da ya kamata kowa ya bar biɗa da son zuciya da son rai. Yaqulu al-allama al-Abdul Aziz bin Baz, mun gane ko? Kun ga dai ana nan ya gangaro zamanin nan ko? Yace al-allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ce al-bid'atu, abin da ake ce ma biɗa fi shar'i, a shari'a al-mutahhara, shari'ar da take tsarkakakkiya, hiya, ita ce kullu ibadati, dukkan wata ibada, wata bauta, ahadasa hannasu, wacce mutane suka farar da ita, laisa laha aslun, wacce ba ta da asali, fil kitabi, a cikin alqur'ani, wala fi sunna, ko kuma a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ake ce ma biɗa. Duk abin da bai da asali a qur'ani, bai da asali a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan wannan abin biɗa. Ahlus sunna ne suke yi, ko ƴan ɗariƙa, ko ƴan Tijjaniya, ko ƴan shi'a, kowa yake yi, in dai abin nan bai da asali a qur'ani ko sunna, to ya zama me? Shi yasa ranan na ce muku wannan za ta shiga ko ba za ta shiga ba? Eh, musabaka za ta shiga, ta shiga. Malam, sai dai a haƙuri. Wallahi kwanan nan Sheikh Mukhtar Yola, ka san an mai tambaya, magana tana ta yaɗuwa, wasu na nan sun kasa mata raddi, sai dai surutu ake. In mutum ya ɗauko ta raddi, ka kalli magana da ya sai ga har yanzu babu. Dole musabaka tana shiga. Abinda Malam Mukhtar Yola ya ce shine, ya ce shi kawai in ba ta yara ƙanana ba, nan ne yake ganin saboda zaburarwa da koyar da su don su samu karatu, su ɗanɗano abu, kuma don su samu haddar. Yace amma mutum da girman shi ya haddace, me yake nema? Me zai kai kai? Ka haddace, me ka je yi? Da wace manufa? Amma gwara yaro ne kila a zaburar da shi don ya ga yadda ake karatu, mun gane ko? Ya ga yadda ake yi, kuma in yayi izifi 5 kila ya sa target ya ga yayi 10. Kaga dai in ya 10 ya ga ya kai 20. Kaga daga nan, daga ran da ya haddace ba an kai ƙarshen target ba kuma. To amma da girman ka, ka haddace, ka iya tafsiri, me ya kai ka musabaka? Ka yi na ɗaya ko? Ka samu kyautar mota ko? Ka je Makka, ka je Saudiya, ka samu kuɗi. Malam Mukhtar Yola ya ce shi yasa duk wanda ya hau kujera in ya karatu, categories ɗinsa, idan izifi 60 yake yi da tafsiri, idan ya hau kan kujerar in shine na ɗaya, duk wanda izifi 60 zai yi da tafsiri, fatan shi yayi kuskure. Fatan wanda ke ƙasa, wanda yake kan kujera yayi kuskure, dan shi in ya zo yayi me? Yayi daidai, ya cinye. To kayi fatan ɗan uwanka yi kuskure a Qur'ani daidai ne? Kuna gane karatun kuwa? Duk wanda ke kan kujera ya hau, to sa'o'in shi da zai gara kara da su, fatan su a mai ya ɗan yi kuskure, a mai danja. Kun gane ko? A mai danjoji. Idan ai ma ɗan uwanka danja, idan category ɗin kake, sai ka ji ka ɗan ji daɗi. Sannan kai kuma da kake kai ma idan ai aka kai kuskuren, ko da kuskuren na gaske ne, sai ka ji zafi. Ka yi kuskure an gyara maka, dan ba za ka yi na ɗaya ba. An lura? Sai mutum ya ji zafi. To in don Allah ake, in ka yi kuskure an gyara maka, ya kamata ka ji zafi. Kuna gane yadda abubuwan suke tafiya step by step? Haka ya kawo waɗannan hujjoji i karatu. Malam Mukhtar Yola. Abin haka yake. Musamman mu da muka yi ai mun san yadda abin yake. Akwai fa inda da ai musabakan sai da aka fitar da alƙalin. Alaramomi za su mai duka. Eh.
Bai gaskiya ba.
Bai yi gaskiya ba.
Kai ta ma na yara sai ka ji suna wallahi an nuna musu kabilanci.
Ai ƴan makaranta su wane an yi kaza. Iyakar kenan. Shi yasa su ma da sun ce suna da an ce suna kaza, ce to ai kuma kuna musabaka. Kuma gaskiya ce. Ni na shafa gaskiya ne. Maulidi bai da aya a Qur'ani. Kaf sura 114 bai da shi, kuma wallahi musabaka ma bata da shi. Bata da shi. Babu ayar musabaka kaf. Ko akwai? Kuma haka su hadisan. Za a ce maulidi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, Tabi'ai ba su yi ba, sai karni na huɗu aka fara kaza. Ita ma haka musabakar, annabi bai yi ba, sahabban dai ba su yi ba, tabi'an ma ba su yi ba. A duniya ma shekara fara ta gaba ɗaya bai fi shekara 40 zuwa wani abu. An lura? To da haka gaskiyar magana da ɓangaren mu da ɓangaren su kawai inda abu bai da asali ko ƙa'ida ce ne ta Bin Baz, ai ba ni ne karatun ba, ga magana na muƙala mai ta tukwaye ji. Bin Baz ne ya ce albid'atu fi shar'i, abin da ake cewa biɗa a shari'a al-mutahhara, tatacce shari'a, hiya ita ce kullu ibadatin, dukkan wata bauta ahadasa hannasu, wacce mutane suka farar da ita, laisa laha aslun fil kitabi wala fis sunna, ba ta da asali a Qur'ani ko a sunna, to ita ce biɗa. An ji? To sai ku auna wancan, dama sharhi ne na yi, sai in za a auna su, in akwai aya ko hadisi mutum ya kawo, goban mu zo sati mai zuwa sai mu gyara karatu. Wala fi amalil khulafa'i al arba'a, kaji kaida ta biyu. Yace ko kuma kila ba abun a Qur'ani ko babu a sunna, sai ce to sai kuma a duba wala fi amalil khulafa'il arba'ati ar-rashidin, kuma babu wannan abun, babu shi a cikin aikin kalifofin manzon Allah su guda hudun nan shireyu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Domin idan babu a Qur'ani babu a sunna, sai a samu Abubakar ko Umar sun yi umarni da shi, za a karɓe shi a matsayin sunna, saboda annabi ya ba su dama. Annabi ya ce mene? Alaikum bi sunnati, sai ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Khulafa'ir rashidin duk abin da suka yi, ko babu a Qur'ani ko babu a sunna, da yardar annabi. Shi yasa wannan Qur'anin da yake gaba mu hada wasu ne su suka tattara shi suka hada, ba annabi ya hada shi guri guda ba, amma hadawar annabi ce, tunda annabi ya sa musu stamp. Inda Malam Musa, an kace da wani a nan gurin kai ne liman, amma in kace in ba ni duk in ba ni wane ya ba da sallah, na ɗinka ne, na ɗinka ne ko ba ɗinka ne? In ya ba da sallah da umarnin kai bayar. Don haka duk abin da su yi da umarnin annabi suke. Annabi ya ce da sunna ta ku yi riko da ita, da sunna kalifofi na waɗanda suke shirewa. Shi san kaga mutum yana kin wannan mutanen ko kawai dan iska ne. Wallahi malam shine kawai. Na wuce ran wani na ta faɗa wannan shi'a. Wai tun ran da annabi ya bar duniya aka hana Aliyu mulki, aka hana annabi Aliyu ya hau kujerar mulki, tun ranar bala'i ka samu duniya har yau ba ran da za a zauna lafiya. Wai aka hana Aliyu mulki.
To a bashi annabta ko me?
A bashi khalifa yake nufi. Eh.
An bashi shi ma.
Iya, ba a karo na huɗu ba. Wai sai da abubuwa suka yi da lalacewa sannan a bashi. Tun ran da wai aka hana Aliyu mulki bayan annabi ya yi umarni da a bashi. Tun ran da hana Aliyu ya ce tun ranar duniya bata ƙara zauna lafiya ba. Shi sai wannan ya sani.
To sa'ad da aka bashi me yasa aka zanna?
Eh? To da sai ta zauna lafiya ai.
Yawwa.
Ka gani? Tun da ai an zo an bashi.
An bashi.
Kai wai yanzu mutanen inda ba a bashi ya ɗana ba, za a zauna lafiya da mutanen nan. Shi Aliyun fa da kanshi ya yadda Abubakar ya fi shi. Shi Aliyun da kanshi ya yadda Umar ya fi shi. Shi Aliyun da kanshi ya yadda Usman ya fi shi. Shi din ya yadda.
Suka kirkiro.
Da shi aka yi wa Abubakar mubaya'a, ba wai karfa karfa aka irin zaɓen Najeriya ba. Ga wanda ya ci ga wanda za a yi ba, ba haka aka yi ba. Ga wanda ku zaɓa ga wanda aka ba ku. Kuma dole ku haƙura bayar da ku iya, ba irin wannan ai ba. Shi da shi aka tabbatar da Abubakar cancantar Abubakar ɗin. Da shi a tabbatar da cancantar Umar, shi yana cikin wanda suka yi mubaya'a. Da shi a tabbatar da cancantar Usman. Da kuma Usman ya wuce, duk duniyar musulmi ta ce kuma Aliyu ne ya kowa cancanta. Shi har ya mutu ya bar ya koma ga Allah, ya yadda da Abubakar, ya yadda da Umar, ya yadda da Usman. Ya yadda kalifofin manzon Allah ne. Ku ne ba ku yadda ba. Shi har ya koma ga Allah bai taba saɓani da su ba akan kujerar. Bai taba ba, ko so ɗaya babu ruwaya, ko a littafin sunna ko a littafin shi'a babu. Babu ruwaya ko ɗaya da ta nuna Aliyu ya yi jayayya da mulkin Abubakar, ya yi jayayya da mulkin Umar ko Usman, babu ruwayar. Ko ɗaya ba ta. Ku ne kuke jayayya.
Su dai ma.
Eh, da su nake. Ba da ku ba nake ba. Da su nake ai. Ka duba ka gani. Da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ba su suka ce Sayyidina Ali ya nemi Fatima ba?
Sayyidina Usman ba shi ya biya sadakin ba? Da Abubakar da Umar ba suka zauna suka yi shawara, suka ce ya kamata Aliyu ya nemi Fatima yar gidan manzon Allah. Jikokin da kuke kira ya Husaini, ya Husaini, to Abubakar da Umar suka kulla alakar a soyayyar, su suka kulla auren.
Usman ya biya sadaki.
Usman, Allah ya kara mai yadda, shi ya ɗau sadaki ya biya.
Kuma su 12 aka ɗaura aure.
Su 12 suka zauna aka ɗaura auren. Akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman a ciki. Maƙiyan shi ne? Haba da ma wai ƴan shi'a ko wai ba su da tunani ne jama'a? Babu. Malam, duk duniya ina jin waye i waƙa ya ce da wanda ya baka kuɗi kai aure, da wanda ya baka ɗiya kai aure, wane ne sulki? Kwakwara Shata ne ko? To yanzu don Allah, Usman da ya ɗau sadaki ika ba wa Sayyidina Aliyu ya aure, ya kamata kama yi zaton maƙiyin shi ne? Kuma sadaki yar gidan manzon Allah, balakare ka ce mugunta ta sa ya biya sadakin. Eh? Ka tuwa fa ka gani.
Wanda ya baka kuɗi kai aure shine suruki.
Shine surki kwakwara.
Kuma kowace ta mutu zai ƙara ma.
Domin kowace ta mutu yana ƙara ma.
Ƙwarai, kuɗin ka ne don ka ƙara.
To wannan magana ta Shata haka ya tabbata ko ba ta da gyara ko?
To shi kuma wannan in ba wata ai kaga ba zai ƙara maka ba.
Kaga shi in ba wata ba zai ƙara maka ba, sannan in sakin ta kai ba zai ƙara maka ba. Kaga in sakin ta kai ba za su ƙara maka ba a gidan. Ka san mawaƙan da ba irin ne yanzu ba ne, suna fa da ilimi ƙwarai. Da ilimi suke waƙa ne. Yanzu ne ka aika ka gasa gane ina waƙar ta dosa, me fa amfanin da aka samu a ciki.
Babu.
Amma kaga wanda ya baka kuɗi kai aure, in sakin ta kai in yana da kuɗin zai iya ƙara ma, in dai ya gamsu da dalilin sakin.
Ka aure wata.
Sannan kuma idan mutuwa ta zai iya ƙara maka in yana da su. To Sayyidina Usman shi ya ɗau kuɗi ya bawa manza, ya ba Sayyidina Ali ya aure Fatima, aka biya sadaki. Hala malici albid'atu wala fi amal khulafa'ir rashidina li qaulin nabi, an magana na mashi, li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam: man ahadasa fi amrina hadha, duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu, wannan annabi na nufin addini, sai ya ce ma laysa minhu, abin da babu shi a ciki, fa huwa raddun, an mai da kayansa. Alhadisu muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim, mun karanta shi a baya. Malai ce al-khatima, kuma littafi ya ƙare. Wa hadha akhiru ma tayassara, wannan shine ƙarshen abin da ya sauƙaƙa li a gare ni, inji malam, jam'uhu, na tattara shi, min kitabi hadhihi risala, na karatun wannan risala ta Iyyakum wa Muhdathatil Umur, risalatun ila kulli muslim, al-juz'u al-awwal, at-tab'atu samina, bugu na takwas, kuma wato ainihin juz'i na farko. Wa kana fi dhalika yawmul arba'a, haka ne ko? Wannan ya faru ne a ranar wato ainihin Laraba, min Dhul Qa'ada, shekara ta alif wa arba'ina wa arba'a mi'a wa wahida wa arba'a mi'a, shekara ta 1441. Kaga shekarar littafin nawa kenan yanzu? Min hijira annabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, shekara 2 kenan ko daga hijira annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi, da kuma iyalai. Mala ya ce tsira da aminci tabbata a gare shi da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallam, tare da aminci. Falillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, wal minna, da kuma wato ainihin baiwa, ala zalika, akan wannan tawfiqi, ala zalika tawfiq, akan wannan dacewa da malam yayi samu zuwa daga Allah madaukakin sarki. Malam ya ce wa as'aluhu, ina roƙon Allah ta'ala, husnul khatima, ya azurta ni da wato ainihin yin kyakkyawan ƙarshe, wal hidaya, da kuma shiriya, li aqwami tariqi, li aqwamu tariqin, ga hanya mafi tsayuwa. Allah ka shirye da mu ga hanya mafi tsayuwa, wa dawamit tawfiqi, da kuma dawwamar dacewa, dan ba farkon ba ƙarshen, da kuma dawwamar tabbatuwa alal iktifa'i asali asar sayyidil mursalina, akan yin koyi akan wato ainihin gurabe na sunnonin shugabanmu annabinmu, wal ihtida'i bihi bi hadihi, da kuma yin kwaikwayo da shiriyarsa da koyarwarsa, sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci tabbata a gare shi. Subhanakallahumma bihamdik, sarki ya tabbata ga Allah, muna gode masa. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Astaghfiruka wa atubu ilayka, kuma ina neman gafararka, ina neman komawa zuwa gare ka. Habib Ahmad Jibril, marubucin littafi kenan. Mun sauke littafin nan kenan, juzu'i na farko.
Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, abin da mi na kuskure Allah ya yafe mana, wanda mi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka ɓata mai yayi haƙuri, wanda kuma muka yi ma daidai muna roƙon Allah dacewa da mu da su baki ɗaya a duniya da kuma lahira. Idan Allah ya sa muna tare kuma Allah ya kawo rayuwar mu zuwa sati mai zuwa, insha Allah sai mu shiga kuma juzu'i na biyu. To nan fa kamar shimfiɗa ne, karatu sai an je juzu'i na biyu kuma sai an toshe kunne.
Allah za mu buɗe shi.
Eh, to don haka dama Allah ya sa littafan namu juz'i na farko ɗaya da na biyu ne ko? Insha Allah haka za mu tunkari na biyun shi ma mu ga abin da Allah zai yi, sannan kuma mu nemi dacewar Allah. Ina jin ai za mu karanta na biyun ko?
Insha Allah.
Yawwa, to haka, yawwa, to shine yawwa.
Sai mun gama shi ko za a samu.
Ko za a sa wani, yawwa, aka ya kamata. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ai duk wata addu'a malam yayi.